Jawabi takaitacce akan wannan guri wanda ya haɗa mu, wanda shine Zamzam Educational Initiative. Zamzam Educational Initiative makafa ce da aka kafa domin inganta rayuwar al'umma a wannan ƙasa. Ayyukanta yana da faɗi, yana da yawa, amma muhimmai a ciki shine inganta ilimi a cikin al'umma. Wannan ya ƙunshi ta hanyar kafa makarantu daban-daban da kowace akwai layin da ta ɗauka ko wani ɓangare da ta ɗauka take ba da gudunmawa a ciki. Na biyu, akwai tsarin scholarship ko kuma ɗaukan nauyin karatu kyauta ga waɗanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa da dagewa na yin karatun, amma kuma yanayi ya sa ba a samu damar yin karatun ba. Ɓangare na biyu, akwai ɓangaren ayyukan jin ƙai, musamman a wasu lokuta muhimmai kamar lokacin Ramadan da kuma lokacin sallah, yana cikin wannan aikin ƙungiya. Aiki na uku, akwai aikin da'awa ko kuma ƙarfafawa masu da'awa, musamman a cikin ƙauyuka, wanda a kwanakin da ya gabata an gani a nan yadda aka raba mashina sama da guda 20 da alkawarin albashi ga waɗannan masu yin da'awa a ƙauyuka na naira 100,000 duk wata. Wannan yana cikin muhimman ayyuka na wannan ƙungiya. Ita kuma wannan ƙungiya, The Light Orphans Foundation, a manyan ayyukanta su ne akwai tallafawa marayu, akwai tallafawa iyayen marayu, akwai haƙa rijiyoyi a wajaje ma mabambanta da kuma wasu abubuwa da yawa da duka sun taru ƙarƙashin ayyukan jin ƙai da kuma kawo ci gaba ga al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da zai zo na gaba shine jawabin ƙaddamar da wannan taro da kuma bayanin abin da ya haɗa mu da wannan taro daga bakin jagora na wannan ƙungiya kuma shugaba, a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda insha Allah za mu ji bayani daga wajensa, adadin mutanen da za su amfana da wannan abu, kuɗin da za a amfana da shi da kuma tsare-tsaren da za su gabata. Falyatafaddal mashkuran.
Alhamdulillah. Alhamdulillah adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yau muna yammaci na Alhamis, wanda ya zo 29 ga watan Almuharram, shekara ta 1447, 24 ga watan 7, 2025. Mun haɗu a wannan makaranta ta Zamzam Islamic College domin gabatar da wannan shiri na bayar da tallafi na kuɗi naira miliyan 10, wanda mutum 200 za su amfana, kowa za a ba shi 50,000 50. Wannan tallafi ko wannan gudunmawa ko wannan alkhairi ya samo asali ne daga shi wannan ɗan uwa Alhaji Abdulaziz Imam, wanda suke jagorancin Light of Orphans Foundation, wanda ya kira ni ya gaya min cewa ga wannan gudunmawa domin a raba ta ga masu buƙata. To shine muka yi list ƙarƙashin wannan Zamzam Educational Initiative domin a raba wannan kuɗi, kuma kuɗi hannu. Da an ce za a yi transfer, na ce watakila transfer ba za ta je ba. A yi shi ƙiri da muzu, a yi shi hannu da hannu, yadan biyadin, cash down. Kowa ya karɓi abinsa hannu da hannu. Wani ba shi da abin da za a yi transfer ɗin, ya je sai ya ce sai an ciri 5,000. Wani aka ba ɗan aike sai ya ce sai ya ba shi tukuici na 2,000. To ganin haka muka ga cewa ba buƙatar duk sai an yi wannan, a tsallake kawai kowa a bashi kuɗinsa hannu da hannu, ba ɗan saƙo, babu jakada a tsakani. Wannan kuma domin samun yarda Allah da samun lada daga Allah Da aiwatar da umarnin Allah subhanahu wata'ala, wanda ya umarni a ciyarwa a ayoyi da yawa, ya yi umarni a ba da gudunmawa, ya yi umarni a yi sadaka, ya yi umarni a fidda zakka, ya yi umarni a ba da tallafi. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta koya mana yadda ake bayar da tallafi da gudunmawa da taimako da alkhairi da ƙarfafa gwiwa. Kuma ya ce, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba kwa samun wata tallafi ko gudunmawa ko jin kan Allah ko taimakonsa face sai ta hanyar tausayawa waɗanda suke da rauni. Kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ya fi a cikin mutane, ya ce wanda ya fi amfani ga mutane. Wani aiki ya fi lada? Ya ce aikin da ya fi lada sururun tudkhiluhu ala muslim, ka shiga wa da mutum musulmi farin ciki, ko ka yaye masa damuwa, ko ka tunkuɗe masa yunwa, ko ka biya masa bashi. Ka tsaya tsayin daka buƙatar wani ta biya, ya fi ka itikafi na shekara guda a masallaci. Sannan an tambaye shi wani musulunci ya fi, ayyul islamu khair, ya ce tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kai ta ciyar da abinci, kai ta kyauta, kai ta alheri, ka ciyar in ciyar da kai. Saboda haka ayoyi tili, hadisai tili, maganganu malamai marasa iyaka akan ƙarfafa gwiwa akan wannan aiki na bayar da tallafi ga masu buƙata. Wasu abubuwan za ku ga muna yin su a ɓoye, wasu mu yi su a bayyane. Shi abubuwan amana dole a yi shi a fili, domin waɗanda suka yi da masu sha'awar yi da wanda suke da niyyar yi, in su ga ana yi za a ƙarfafa musu gwiwa. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Da haka muna godiya ga Light of Orphans Foundation da ta bayar da wannan gudunmawa da wannan tallafi ƙarƙashin Zamzam Educational Initiative domin a yi wannan rabo. Kuma gashi Allah ya kawo mu ranar yau za a raba wannan tallafi. Ko mun yi ƙoƙari, duk da mun san mutane suna da yawa, masu buƙata suna da yawa. Shi yasa wasu suka ce ma wai mu mai da shi 20 20, na ce a'a, 50 50 za a baya, a bayar da ɗan kauri kauri. Sauran an ce za a mai 20, masu buƙatan za su ƙaru. To amma kuma ka sa 50, kowa za a bashi da ɗan kauri. Ko? Shi yasa muka ce a bar shi a 50 ɗin. Mun yi ƙoƙari mun samo daga ɓangarori daban-daban. Akwai ƙungiyoyi na marayu waɗanda muka sa a ciki, akwai kuma masu buƙata, akwai masu larura, akwai iyayen marayu, da dai gashi nan duk wanda ka gani an sa shi a nan, to a lalle akwai buƙatar a saka shi. To muna fata da maza da mata, musamman mata dama sun fi yawa, don su ne iyayenmu kuma su suka fi buƙata fiye da mu. In ma dai mun samo ɗin su muke kawowa. To kagan aka ba su, an ɗan rage wa, mun rage wa kanmu zafi. So mata waɗanda za su amfana da wannan sun kai 162. Kun ga ashe maza ba su kai ma 1/4 ba. Su ma ko mun duba masu larurori ne daban-daban da masu buƙatu daban-daban, kuma waɗanda muka ga suna da buƙata. Muna fata Allah ya amshi wannan aiki, Allah ya samu wannan aiki albarka, Allah kuma ya sa wannan ya zama hanya ce ta ci gaba da taimakawa jama'a, domin duk mai taimakon jama'a Allah zai taimake shi, duk mai tallafawa jama'a Allah zai tallafa masa, duk mai yaye wa wasu damuwa Allah zai yaye masa, duk mai ɗauke wasu baƙin ciki ya sa su farin ciki, shi ma Allah zai ɗauke masa baƙin ciki ya sa shi farin ciki. Duk mai shiga damuwa wani Allah zai shiga damuwarsa. Yana cewa man nafasa an muminin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama. Wanda duk yaye ma wani damuwa daga cikin damuwar duniya, Allah zai yi masa damuwa daga cikin damuwar lahira. To muna fata Allah ya yi mana damuwar mu ta duniya da lahira, Allah biya nan bukatu. Ba tare da ɓata lokaci ba, tunda kuɗi ya zama ready gashi a hannu, za a fara ƙaddamar da rabon wannan kuɗi. A wannan duka sun 50 ne. Gashi na an sa envelope, a envelope ɗin za a ga Zamzam Educational Initiative in collaboration with the Light of the Orphans Foundation 2025. So wanda za a ba wannan duka 50,000 50 ne aka lissafa a ciki. Sannan wanda ba samu wannan takardar ce ba a samu ba, na gansu tsirara. Ok, to wannan sai da muka je banki da wajen masu, saboda samun cash ɗin ma ya mana wahala. To amma muka ƙara dai mu ba da cash ɗin zai fi.
Gaba insha Allahu wancan da muka yi an yi amfani ne da account. To wasu sai su ce mana account ɗin bai shiga ba, wasu ko ba su da account ɗin sai su ba da account ɗin wani. Don aka je sai ce sai ya ɗau 10. Wani kuma sai ya ba da na POS, shi kuma sai ce sai ya ɗau 5. To sai muka ga an wahalar da mutane da yawa wancan. Ƙara a baki kuɗinki a hannu, ki kuma kika san me zaki da shi. Amma fatanmu shine masu jari an ƙarfafa musu jari, ko masu sana'a an ƙarfafa musu sana'a, masu 'yan larura kuma an ɗan taimaka musu wajen ɗan sauƙaƙa zafin larurar. Wannan ana ga gashi nan kowanne nan mai 50,000 50 ne a ciki, wannan ko mai 100,000 100 ne. To ban san mai 100,000n ya za a yi da shi ba. Raba ake yi ko ba su za a yi su raba? Ok, raba ake yi? To shi kenan. To kun ga dai ga su nan. To yanzu ya sai me na gaba?
Ƙaddamarwa ce, kuma an ƙaddamar za a yi jawabin godiya.
To sai ƙaddamawa, sai jawabin godiya. To ƙaddamawa za a yi, za a ba da misali na waɗanda za a ba in aka ba ko kamar mutum uku ko huɗu ko biyar, daga nan kuma sai mu mu tafi, sai kuma kowa ya zo, tunda kowa akwai sunansa a nan. In ka faɗi sunanka an baka kati, sai a yi tik akan sunan. Ga sunan kowa nan, ga lamban wayarsa, ga kuma ta inda ya zo. So za a duk da kun ba da lambar account ɗinku gaba ɗaya, amma dai ba mu yi amfani da shi ba, muka ga ƙara a bayar hannu da hannu. So da list ɗin yadda ya zo haka za a fara? To list sunanta na farko ita ce Fatima M. Abdullahi, female, mace ce. Shi wannan Gauta Club wasu ne waɗanda su ma suke irin wannan aiki na alkhairi, suke taimakawa jama'a. So da suka kawo mana ziyara muka ga suna biyan basussuka ga waɗanda suke da larura, kuma sukan je asibiti su aje kuɗi, wanda yake da larura in ya zo a tallafe shi. To sai muka ce to irin waɗannan matan da suke taimakawa masu larura su kawo mana mutum biyu mu saka su a cikin wannan tsari. Saboda haka akwai Fatima Abdullahi, in ta zo sai ta zo ta karɓa. Akwai Karimatu Abdulrahman, Karimatu Abdulrahman, sai kuma Maryam Abubakar daga ƙungiyar iyayen marayu ta 'Yar Akwa, sai Bilkisu ita ma daga ƙungiyar marayu ta 'Yar Akwa, sai kuma ƙungiyar matasan Dabo Empowerment Initiative, wanda su ma matasa ne suka haɗa kansu suke haɗa kuɗi suke tallafawa masu larura. To da muka samu labari sai muka ce to su kawo mu mu saka su a ciki. Akwai Imam Malik Women Section, akwai kuma Zamzam Mosque, akwai gasu nan. So ina Fatima Abdullahi ta zo? Ok. Sadiya Abubakar. Wace ce Sadiya Abubakar? Ki zo Sadiya Abubakar. Malam da Dr. Abdul Umar Faki, za ka miƙa Malama Sadiya Abubakar tallafi na 50,000. Ina katin da aka baki? To kin yi, amma kin masa ajiya mai kyau Malama Fatima. Eh, to insha Allah. To ga tallafi nan. To insha Allah shikenan jiki. To sai ba ma so fuskar kowa ta fito ba, ba ma so fuskar kowa ta fito. Sai Rabi Usman. Rabi Usman. Ina katin ki Malama Rabi?
Duk wacce aka kira ta tanado katinta.
Ko wacce aka kira sai ta zama katin ta yana ready. To gashi na Malam Umar zai baki tallafi na 50,000. To sai Malam Muhammad Zangina Usman, kai kuma za ka zo ka ba Rabi Shehu. Ina Rabi Shehu? Galan Alarama Sheikh Muhammad Zangina, ke ma kin zo da katinki? To sai Bashir Adam. Na Malam Bashir Adam. Da ya yi nisa? Malam Bashir Adam jajirtaccen mutum ne, yana aikin makanikanci, sai Allah ya same su da larurar rashin gani. Ƙwararren mai gyaran mota ne, Allah ya jarabce shi da larura ta rashin gani, to shi yasa muka saka shi a ciki. Katin yana wajenka? To gashi nan Malam Muhammad Zangina zai baka tallafi na 50,000, Malam Bashir. Alaikum salam. To ba komai, Malam Bashir. Eh, amin, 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 amin. Amin, amin. To ina ga iya wanda za mu bayar kenan na misali, ku kuma yanzu sai ku ci gaba da aikinku. Sai kowa ya tsaya, kowa zai ji an kira sunansa insha Allah, duk ku 200 nan kowa sunansa yana nan. Daga nan za mu kirawo shi Malam Umar ya mana jawabin godiya, sai Malam Zangina ya rufe mana da addu'a. Shikenan, dama ba daɗewa za a yi ba.
Bismillah, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka muna godiya Allah maɗaukakin sarki da ya mana arzikin kasancewa a cikin wannan alkhairi da ya faɗa a cikin Alƙur'ani a wajaje da yawa cewar masu ciyarwa da shayarwa da tallafawa Allah ya musu tagomashi. To mu kuma ma da muka biyo 'yan gani da ido muka shaida, muna godewa a bisa sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallama. Fatanmu Allah ya karɓi wannan ayyuka da wanda suka yi da sassan da suka yi da wanda suka tsaya a yi. Kuma fatanmu waɗanda aka ba tallafin nan su iyayensu a cikin ido ake tsawarya ko ɗan yaya su ma su kai kaita su waiwaya gefensu su ga cewar ko yaya sun yi wa wasu su ma alkhairi. Ko dai miji ne a yi masa, in kuma miji ne ya samu ya wa matarsa, ko maƙota ne ko iyaye ko dangin haka, ko da da kalima ne, ballanta kuma za a ɗan samu romo sai a ɗan ƙara miya a ɗan miƙa jama'a cewa alkhairi ne ya gangaro, to kuma ku samu. To muna fatan wannan waje Allah ya ƙara masa albarka da mu'assisinsa da wanda suke tsaye a kai, kada Allah ya bar lamarin a hannunmu. Allah ya bar lamarin wannan waje da masu tallafawa a duk inda suke a duniya a hannunsa, Allah kuma ya rubuta a cikin mizani. Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya. Assalatu wassalamu ala rasulillah.
Yawwa, to kafin Malam Zangina ya jawabin addu'a da rufewa, an ce akwai menene kace Usama? Ok, saboda kamar da aka faɗa, One Foundation suna buƙatar godiya. So an sa waɗanda za su yi godiya daga maza da mata da kuma shugabannin ƙungiyoyin marayu da ƙungiyoyin da suke taimakawa masu iyayen marayu. Wane ne? Sadiya Abubakar. A cikin mata akwai Sadiya Abubakar, ita za ta yi godiya da yawun iyayen waɗannan. Sannan kuma akwai shi a maza Bashir Adam, shi zai godiya a madadin maza. Sai kuma daga cikin shugabannin ƙungiyoyin akwai Zayyad Academy Foundation, Hajiya Maryam, sai Ya Musa Foundation ne nan ko? Ya Musa Foundation da Zayyad Foundation. Shugabannin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu za su gabatar da ɗan jawabi na godiya da kuma masu kula da marayu. So ina suke? Kafin ku shugabannin ƙungiyoyi, akwai mutum biyu da aka ce za su yi da sunan. Ina Sadiya Abubakar ɗin?
Maza akwai Malam Bashir Adam da zai yi jawabin godiya a madadin kaso kaɗan na cikin maza, kamar yadda malam ya bayani su ne kaso 1 cikin 4, shine zai yi bayani a madadinsu.
To, masha Allah. To, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da wannan gwaggwaban tallafi. Sannan kuma godiyanmu kuma ga malam wanda shi ya an so mana wannan tallafi. Allah ya mai albarka, Allah ya ji kan magabata. Kuma wannan ba ƙaramin alkhairi ba, muna godiya ga Allah, godiyanmu dai ga Allah ta ce rinjaye. Eh, Allah ya yi albarka ga waɗanda suka kuma Allah ya ba da ladan. Godiya sosai, an tallafa mana a matsayin mu na masu lura. An tallafa mana, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa da sakamakon zamanto aljanna ce. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Alhamdulillah.
Masha Allah, sai jawabi na gaba, kamar yadda malam ya yi bayani, a ƙoƙarin isar da wannan saƙo ga waɗanda suka cancanta, wannan cibiya ta yi alaƙa da ƙungiyoyi da yawa Wanda daga cikinsu akwai Zayyad Academy Foundation ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maryam. To ita ma a madadin wanda suka zo daga wannan ƙungiya da sauran iyayen marayu za ta ɗan tofa albarkacin baki insha Allah.
Ni ma zan juya ne?
A'a.
Okay. Assalamu alaikum. Wanne? Wannan ɗin? Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Da sauran waɗanda suke a bayana da ban san sunansu ba, ina ƙara yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Da 'yan uwana mata iyayen yara marayu, kuma ina yi muku sallama. A madadin ƙungiyoyin ma gaba ɗaya, ba ma iya Zayyad Foundation ba, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga Malam Daurawa a ƙoƙarin shi na ganin cewa an taimaka kuma an tallafa wa iyayen yara marayu. Na san irin wannan aikin da kuma kanku kuke daurewa riƙe yaran kansu marayu ma shi ma kanshi wani abu ne. Na san yadda ake ji. Na shigo cikin wannan wanda ni ma bai daɗe ba da mahaifin yara na Allah ya masa rasuwa. Na san yadda ake ji. Na san kuma yaya abin yake. Wani ko kuɗin ka bashi ma za ka ga yana ta tunanin ya zai yi. Ya fi son ya ga iyayen yaran fiye da wani abun nan ɗin da za a bashi. To wani nauyi ne Ubangiji Allah ya ɗora muku domin tarbiyya a ce ke zaki ba kuma uba da zai ce yau wane me yasa yayi kaza. To ba ƙaramin aiki ba ne ba, dole sai ka tsaya ka jajirce tukunna. Kuma ladanku yana wurin Allah, saboda duk yanda za ka yi ka tafiyar da yaranka, ka yi musu tarbiyya a bayan iyayensu maza, musamman 'ya mace, to ba ƙaramin lada za ka samu ba. Kuma shi kanshi malam bisa abubuwan da yake yi, wanda yake a gaskiya ba kowa ba ne za ka ga an samu irin wannan tallafin an zo an buɗe shi a gaban kowa don kowa ya gani ya tabbatar, saboda ana son a yaɗa alkhairi, domin wani ma wanda kila bai yi niyyar taimaka ma wani na kusa da shi ba yana buƙata, shi ma ya gani ya koya don shi ma ya taimaka ma wasu. So musamman kamar ɓangaren mu da na sha faɗa cewa a wajen area inda muke mafi yawanci gaskiya wa'innan taimakon bai cika zuwa ba, amma alhamdulillahi a cikin yanda ake kiran mu muna kawo wasu daga ciki ana tallafa musu, gaskiya mun san ana yi. Kuma malam, Ubangiji Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Ubangiji Allah ya ƙara shiga cikin lamuranka. Mu ma kanmu iyayen yaran marayu, har da ni ma kaina ban cire kaina ba. Ubangiji Allah ya ba mu juriya da ƙarfin hali na yanda za mu yi mu tafiyar da rayuwar yaran mu har su ma su tafiyar da nasu 'ya'yan. Na gode. Assalamu alaikum.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan da godiya ga wannan makaranta mai albarka da kuma shugabanta da dukkanin masu tafiyar da ita. Muna ƙara godiya bisa wannan ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya mana ta wannan tallafi da aka yi lokacin da ake buƙata, irin buƙatar da tafi wanda yake jin ƙishirwa ga ruwan sanyi. Yanwa addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Dukkanin wasu ibadu Allah bai ambace su da ainihin ibada ba sai addu'a. Alhajju Arafa, asabaru junna, haka Allah maɗaukakin sarki a annabi dinga jerowa, amma sai aka ce addu'a ibada. Ibada, addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Masu wannan tallafi suna buƙatuwa sosai zuwa ga ainihin addu'a, musamman malam. Mu kalli manzo sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa, Allah ya masa komai, amma ma'anan salatinsa ga mutane da suke yi ne addu'a ake masa kullum.
Bakar Abi Zaid, Allah ya masa rahama, yake cewa duk mai son ya ga tasirin addu'a mai bankaye ya kalli farkon Alkur'ani da ƙarshensa. Alkur'ani ya buɗe da addu'a, ya rufe da addu'a. In ka kama Fatiha aya ta 5, zaka ta mai ihdinas siratal mustaqim, addu'a kai bayan kai kirari. To duk abin da zaka samu a rayuwa ko me, in ba abu biyu ya zama zero, ya zama matsala, shine kariya da kuma nutsuwa. To sai Allah ya rufe da kul a'udhu bi rabbil falaqi da bi rabbin nas, saboda muhimmancin addu'a. To da haka wannan abu da aka yi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wayanda suka yi wannan abin, da shi malam da ita makaranta da kuma su ƙungiya da suka kawo wannan tallafi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki duk abin da suke tsoro a kansu ko iyalansu ko wanda in abu ya same su ya same shi, Allah ta'ala ka tsare su daga shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a rayuwar malam, Allah ya sa ya gama lafiya. Wannan aiki da ake ta yi, Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon samun wanda za su ainihin wato ɗora, musamman cikin 'ya'ya. Kuma alhamdulillah mun fara ganin alama da ba an ce mutumin kirki tun kan ya mutu ake nuna masa abubuwa guda biyu: na farko makomarsa, na biyu makomar iyalinsa. To alhamdulillah muna ganin wannan a zahiri a fili. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da abin da aka roƙa a wannan waje na alkhairi ga wannan makaranta da shugaban wannan makaranta da wanda ake roƙa da wanda za a roƙa, Allah maɗaukakin sarki ka ansa abin da aka yi na alkhairin, kuma Allah ya sa a cikin ma'aunin kyawawan ayyuka. Sannan muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da abin da ake nema na tsari da kariya, da wanda ake nema da wanda za a nema, Allah ya kare malam da zuri'arsa baki ɗaya da dukkanin wannan makaranta da kuma foundation da Darus Sunna Annabawiyya. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بارك لنا في زراعتنا وتجارتنا وصناعتنا. To masha Allah, ana sanar da ni akwai jawabi daga dafta wanda yake ƙoƙarin abin da ya shafi ɓangaren media na rediyo, yake ƙoƙarin ba da gudunmawa a Darus Sunna, zai ce mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yadda kowa zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa mawala. A madadin jagoranmu, shugaban wannan cibiya mai albarka ta Darus Sunna Annabawiyya, Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, da ɗaukacin ma'aikatan wannan cibiya da ɗaukacin ma'aikatan wannan makaranta mai albarka ta Zamzam Islamic College, 'yan agajinmu, 'yan midiya ɗinmu da ma'aikatan tsaro, a madadinsu muna miƙa godiyarmu ta musamman da shi malam da yake shigewa gaba gurin aiwatar da irin wannan ayyuka na alkhairi. Muna masa da Allah Ubangiji ya ƙara albarka a rayuwarsa, Allah Ubangiji ya tsawaita mana rayuwarsa, mu ci gaba da ganin ayyuka na alkhairi daga ɓangarensa. Sannan kuma muna ƙara miƙa godiyarmu ta musamman ga masu hannu da shuni, a jami'an gwamnati, manyan mutane masu albarka da suke kawo abubuwa na alkhairi, abin da ya shafi kayan abinci, dukiya, domin a raba mabukata. Su ma muna gode musu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma kada Allah ya gajiyar da su. Muna ƙara musu addu'a, Allah ya albarkaci dukiyarsu, su ci gaba da kawo kaya na alkhairi domin a isar da su ga mutane masu albarka wanda suka cancanta. A daidai wannan lokaci nake rufe mana wannan taro da albarka. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah. Da wannan ne muka kawo ƙarshen ƙaddamar da wannan program wanda Sheikh Amin Ibrahim Daurawa ya jagoranta, shugaban wannan cibiya kuma babban kwamandan Hisba na jihar Kano. Muna fatan yan uwa da Allah za su kasance a inda suke. Insha Allahu kowa duk wanda ya zo wajen nan, in dai katinki yana hannunki, to ba za ki tara wajen nan ba sai da 50,000. In ba a baki ba, ki je ki kai su a complain wajen malam. Don haka muna fatan kowa za ta zauna a inda take domin ka abu wannan kuɗin a fili. Shugabannin da jagoran wannan ƙungiyar suna wannan ofis ɗin da kuke gani. Za a na kiran mutum biyar biyar yadda abin zai kasance cikin tsari. In mutum biyar suka zo suka nuna katin su suka ansa, za su dawo, sai wasu biyar ɗin su je su ansa, sai su dawo.
Duk wanda katinsa yake hannunsa, mutum 200 nan, ga list ɗinsu nan kuma ga kuɗinsu nan wajen, insha Allah zai fita da shi. Muna godiya ga duk wanda suka halarci wannan taro. Allah ya saka da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.